Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka da ke shirin kawo muku shirye zaɓe a Najeriya kai tsaye. Yanzu haka muna tare da wakilanmu a duk faɗin Najeriya da suke shirin ɗauko muku rahotanni kai tsaye, kuma kamar yadda muka saba, za mu kawo muku yadda zaɓukan nan ke gudana a duk faɗin Najeriya kai tsaye a wannan dandali namu na Naji na Gani. Za mu faro yanzu haka a birnin tarayya Abuja. Za mu faro a birnin tarayya Abuja, inda muke tare da wakilanmu Nasiru Adamu El-Hikaya, Madina Dauda da Halima Abdulra'uf. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nemi a Madina mu ga ko tana shirye, tana tare da mu. Madina, kina tare da mu? Madina, idan kina tare da mu, muna jira birnin tarayya Abuja. To bari mu tafi, ina ganin Baraka Bashir a birnin Kano, bari mu tafi Kano. Za mu tafi nan ba da jimawa ba, muna jira ga Halima Abdulra'uf, saboda haka bari mu nufi muna jiran Baraka ta hau wannan dandali. To bari mu koma ga Halima. To ma da Halima, bismillah. Halima, kina babban birnin tarayya Abuja, menene yake faruwa a hali yanzu dangane da shirye-shiryen zaɓe, ko kuma me ya ɗauki hankalin al'umma a birnin tarayya Abuja?
A yanzu dai a babban birnin tarayya Abuja, abin da ke ci gaba da ɗaukan hankalin al'umma shine kalaman da zababben shugaban ƙasa, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya yi na cewa kamata ya yi abu cancanta wajen zaɓen mukarrabai da za su tafi da sabuwar gwamnati da za a kafa. Lamarin da ke nufin cewa waɗanda suke fafutukar ganin cewa an kai wasu manyan mukamai zuwa wasu ɓangarorin ƙasar nan domin sanyaya wa wasu zuciya akan cewa za a tafi da su a mulki, an bashi a ƙashin baya kenan. Wannan na nufin cewa cancanta shine zaɓen shugaban ƙasan zai bi, kuma mutane na tafka muhawara akai. Akwai masu sharhi akan al'amuran yau da kullum da muka tuntuɓa suke nuna cewa gaskiya a yanayin da Najeriya ke ciki a yanzu, inda ake ganin abubuwa suna koma baya ta fuskar tattalin arziki ne, talauci ne, yara da ba sa zuwa makaranta ne da dai sauransu waɗanda suka yi wa ƙasar katutu, kamata yi a bi cancanta. Don wasu na ganin a bi batun haɗin kan 'yan ƙasa, wato idan za a zaɓi shugaban majalisar dattawa a ce ko daga kudancin Najeriya, wato kudu maso gabas, idan za a zaɓi ko kakakin majalisar wakilai na tarayya, shi ma a duba wani ɓangare da ba su gwamnati a yanzu. Misali, shugaban ƙasa ya fito daga kudu maso yamma, wato jihar Legas kenan, mataimakinsa daga arewa maso gabas. To ana ganin cewa kamata duk makamai masu tsoka kamar a ce sakataren gwamnatin tarayya, shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya da manyan mukamai na ministoci, idan aka zo ba da sunaye a ce An duba abin da ake cewa federal character, wato duk ɓangarorin Najeriya su ma su samu shiga a dama da su. A yanzu dai a cikin birnin tarayya Abuja, abin da ke jan hankalin mutane kenan, ganin yadda ba a zaɓen gwamnoni a nan sabida birnin tarayya ne babu gwamna, sai sanata da 'yan majalisun tarayya guda biyu, banda sanata guda ɗaya, wanda a halin yanzu mace ce ta samu ɗare kan kujerar nan idan muka ba alƙalman ƙididdiga da ke tafiya na sanata a birnin tarayya Abuja daga jam'iyyar Labour. To ya zuwa yanzu dai ko ina abubuwa na tafiya, za mu dai ga kaman akwai ƙarancin mutane a cikin gari. Yawanci wasu sun tafi jihohinsu na asali domin su je su jefa ƙuri'a su zaɓi waɗanda za su wakilce su a matakin jiha kenan, daga gwamnoni sai kuma 'yan majalisun dokokin jihohi, wanda ya zuwa yanzu akwai waɗanda ke neman takara sabbi na kujerar gwamna, wanda waɗanda ke kan karagar mulki yanzu 17 za su sauka sun kammala wa'adinsu na biyu. Akwai mutane 17 sabbi da ke kan fagen neman gwamnonin ƙasar nan na jihohi 29 kenan, baya ga waɗanda dama akwai batutuwa na kotu da kuma lokaci da yasa ake gudanar da zaɓukansu na daban. Waɗanda suke neman dawowa gwamnoni 11 ne, waɗanda suka haɗa da gwamnoni daga jihar Nasarawa, akwai Zamfara, akwai Kaduna wanda sabo ne wanda zai nema kujerar nan, Malam Nasir ke kammalawa. To abin da ke tafe kenan dai a yanzu.
Wato Halima, bari mai da ke kan wannan batun da ake tattaunawa a kai a babban birnin tarayya Abuja, kamar yadda kika bayyana, da ya ɗauki hankalin al'umma, wannan batun rarraba mukamai da ake cewa shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa yana batun cancanta. Wani abin da muka tattauna kenan da shi a waɗansu zaurika da muka yi, inda mutane suke batun wannan damawa da kowan suna idan za a ɗauki wannan batun cancanta, abin da mutane suke cewa shine ana akwai, za a ce akwai adalci a ce duk wato mutane wani yanki, a ce duk yanki nan babu wanda ya cancanci riƙe wani mukami misali. Ɗaya daga cikin batutuwan da mutane suke tambaya a kai kenan. Suna misali da jam'iyyun siyasa, misali idan aka samu wata jam'iyya tana mulki a jiha, sai a ce daga kansila, shugabannin ƙananan hukumomi, duk zaɓukan da aka yi a wannan jiha za a ce jam'iyya mai mulki take cewa. Ana cewa babu wanda ya cancanci riƙe waɗannan mukamai ne a waɗansu jam'iyyu. Tambayoyin kenan. To ya me mutane suke faɗa dangane da haka?
Waɗanda muka magana da su suna cewa abin da yasa suke ganin ya kamata a dubi cancanta, ko da daga ina ne mutum ya fito a dubi cancanta, shine yanayin da ƙasar ke ciki a yanzu. Siyasan zaɓen mutane don son rai da kuma muradin wasu mutane tsirari yasa aka zaɓi waɗanda ba su ƙware ba, ba su san makamar aiki ba, suke jagorantar muhimman ma'aikatu, cibiyoyin gwamnati, ɓangarorin gwamnati da dai sauransu, wanda ya jefa ƙasar cikin wani mummunan yanayi ta fuskoki daban-daban, kama daga tattalin arziki, talauci da aka ce Najeriya ke kan gaba a cikin ƙasashen nahiyar Afirka wajen fama da talauci, yara da ba sa zuwa makaranta, yanayin da matasa ba su da aikin yi da dai sauransu. Waɗannan mutane sun yi nuni da cewa kamata ya yi duk ɓangarorin Najeriya akwai waɗanda suka cancanta. To ana misali ne da batun zaƙulo wanda zai shugabanci majalisa ta 10 wanda za a kafa a watan Mayun kenan. Wasu na ta ambato sunayen waɗanda suke da shari'a a gaban kotu, cewa tun da daga can kudu maso gabas suka fito a ba su dama sabida a iya kawo abin da ake cewa haɗin kan ƙasa, wato national unity kenan. Amma kuma a wani ɓangare wasu na ganin ya kamata a ce a cikin wannan yanki, misali kudu maso gabas, a samu waɗanda suka fi waɗanda ake tuhuma a gaban kotu cancanta wajen riƙe wannan mukami, ba wai dan su sun fi daɗewa, sun misali sun yi gwamnoni a matakin jihohinsu da dai sauransu. Kawai a bi sauran da ake ganin suna da wani irin wato tarihi na cewa ba sa zaluntar al'umma, ba su da shari'a na cin hanci da rashawa a gaban kotu, ko kuma kin tafi da jihohin da suka fito na asali yadda ya kamata a lokacin da suke kan karagar mulki. Abin da ya fi ɗaukan hankalin mutane kenan na cewa.
Madalla Halima, muna godiya ƙwarai da gaske. An jima kaɗan za mu sake dawowa gare ki. Bari mu tafi ga abokiyar aikinmu a Madina Dauna da take ita ma tana nan jira. Bari mu koma kan Madina, za mu dawo gare ki an jima. Muna godiya ƙwarai.
Na'am.
To madalla, kuna tare da dandalin Naji Na Gani da ke kawo muku shirye-shiryen zaɓuka da kuma abin da ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya baki ɗaya. Yanzu haka muna babban birnin tarayya Abuja. Zuwa nan gaba kaɗan za mu koma ga wakiliyarmu Medina Dauda da take a wani ɓangaren babban birnin tarayya domin bayyana mana halin da ake ciki da kuma abin da take ji tana kuma gani. Madina, idan kin shirya, gare ki. To mun ga a Madina bata iya samun shiga wannan zaure ba, to bari mu sake ƙoƙarin ganin ciwon ko za ta iya hawa wannan dandali. Ɗazu-ɗazun nan na ga shi abokin aiki shi ma Nasiru Adamu El-Hikaya yana a kan wannan layi. Zuwa anjima za mu nemi ganin ko za mu iya samun shi. To Madina, idan kina tare da mu, muna jiran ki domin ki ci gaba. To har yanzu ba mu samu Madina ba, to bari mu gani. Na ga ɗazunan na ga Nasiru El-Hikaya a wannan dandali. Bari mu tafi ko za mu iya samun Malam Nasir, shi ma yana tare da mu a babban birnin tarayya Abuja. Ina jin suna samun matsalar a wannan hanyar sadarwa. Kamar yadda kuke gani, kuna tare ne da dandalin Na Ji Na Gani da yake kawo muku rahotanni da suka jibinci shirin zaɓen shekara ta 2023 a Najeriya. Gobe muna shirin tafiya zaɓen jihohi inda za a zaɓi gwamnoni da kuma 'yan majalisa. To har yanzu muna jiran Nasiru Adamu El-Hikaya daga birnin tarayya Abuja domin ya shigo wannan zaure, shi ma layin shi ya ɗauke. To bari mu tafi birnin wakilinmu Baraka Bashir take shirye. Baraka, muna zuwa gare ki.
Ina ga galibin abokan aiki suna fuskantar matsalar network. To bari mu ga ko za mu iya tafiya birnin Kano domin ɗora Baraka. To madalla, muna tare da Baraka Bashir, wakilinmu Baraka Bashir a birnin Kano. Baraka, ya ake ciki, menene ya ɗauki hankalin al'umma a jihar Kano?
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. A jihar Kano dai tuni dai an gama shiri. Ana ta wayar da kan matasa kan cewar kada su yadda su yi bangar siyasa, su tabbata cewa sun yi zaɓen cancanta, kada su yadda a ba su wasu makamai ko muggan abubuwa domin su je su tada zaune tsaye. Kuma hukumar INEC na nan jihar Kano ta ce duk wanda ya tada zaune tsaye a mazaɓarsa har aka yi rikici, to lalle wannan akwati za a kashe akwatin nan. Aka kashe akwati kuma kaga an cuci ɗan takarar da aka je domin a yi a tada zaune tsaye domin sa. Kuma an zuba jami'an tsaro, ana dai ƙungiyoyi dai da dama suna ta tarurruka na wayar da kan matasa akan su yi zaɓen cancanta, kada a tada zaune tsaye, abu doka da oda da dai sauransu. Abinda da yake wakana kenan a jihar Kano kawo yanzu. Kuma jam'iyyu 'yan siyasun ana ta kwantar musu da hankali, da yake a nan Kano ana ta ƙorafe-ƙorafen cewar an shigo da makamai, ana ƙoƙarin ba matasa domin su zo su kawo hargitsi. Zaben gwamna a jihar Kano zaɓe ne mai mahimmanci domin akwai manyan jam'iyyu da kowannensu ya zage damtse, ya tsaya tsayin daka, yana ƙoƙarin ya ga cewa ya kai ga gaci. To hakan ya sa matasan ko matasa a kowane jam'iyya suka ce za su kasa kuma za su tsare, ba za su yadda a yi abin da ba shi ne ba.
To, madalla, na ga abokin aiki Nasiru Adamu El-Hikaya shi ma yana tsaye yana wannan bisa layi. Zuwa an jima kaɗan, Malam Nasir, za mu koma gare ka a birnin tarayya Abuja. Amma to Baraka, kamar yadda na faɗa, akwai ana batun matasa, ana batun mata waɗanda suke ta ƙoƙarin da fafutuka ganin cewa wannan karan an dama da su. Me suke cewa ne a wannan zaɓe bana?
Eh, mata dai da mata ana ta ƙoƙarin mata lalle lalle a yi zaɓen nan da su, kamar zaɓen shugaban ƙasa mata sun taka rawar gani, domin a fitan da na yi zaki ga mata ba su da lafiya amma sun jajirce cewa lalle lalle sai an yi zaɓen nan da su. To a wayar da kan dai da ake ta yi, ƙungiyoyi masu zaman kansu suna cewa idan an kawo tsari ka karɓa, amma kada ka yadda wannan tsari. Abin da suke cewa tsari shine ko a ba da kuɗi ko a kawo atamfa ko taliya, da yake wannan shekarar yawanci da taliya da su ashana duk shi ake bayarwa domin a canja wa mutum ra'ayi. To ana ta
Tunda an ce ba tunda ba kuɗi a hannu ko?
Yi ba kuɗi a hannu, amma akan ga kuɗin kalilan. A wancan dai na ga dai taliya da ashana shi ake raba mata da atamfofi. Yanzu ka misali akan kafafen sadarwa zaki ta ganin atamfofi da taliya an sa hoton ɗan takara. To shine ake bai wa waɗannan mata da yake ba wuya ita mace an canja mata ra'ayi. To ana ta ce musu su karɓi wannan abin idan an bayar, amma kada su yarda wannan abu ya canja musu ra'ayi. Lalle lalle su yi zaɓen cancanta, duk wanda ya ba su su karɓa, amma fa kar su ce dan an ba su wannan abun shine zai sauya musu ra'ayi. Haka matasan.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. Zuwa an jima ke ma za mu sake dawowa idan wani abu ya taso domin jin halin da ake ciki a jihar Kano. To bari mu koma babban birnin tarayya Abuja, inda wakilanmu Madina Dauda, Nasiru da Mai Ilkaya suke jira. Mun gode, Baraka.
Yauwa.
To madalla, muna jiran wakilinmu Nasiru Adamu El-Hikaya domin ya shigo wannan zaure.
To muna ƙoƙarin ganin wakilanmu da suke ɓangarori daban-daban na Najeriya, mun ganin mun ɗora su a wannan layi. To madalla, mun dace wannan karan mun samo abokiyar aikin mu Madina Dauda birnin tarayya Abuja. To ina kike kuma me ke faruwa inda kike?
Gaskiya gani nan a wannan katafaren fili da ake ce ma Eagle Square a nan cikin babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Idan kina kallo da sauraro za ki ganni cikin mutane, har wasu sauti ne ke tashi irin kaɗe-kaɗen daɗin nan da ake ce ma 60s and the 90s a turanci.
A'a, babban magana.
A'a, ga mu nan wallahi kowa kawai nishaɗi yake, jin daɗi ake kawai a nan daga masu saye da sayarwan kayayyakinsu. Ba ma wani wanda ya damu da cewa a'a za a yi zaɓe gobe, tunda kin san cikin nan Abuja ba a zaɓen gwamnoni.
Haka, haka.
Su zaɓen 'yan majalisunsu ma an riga an yi shi a ranar 25 ga watan Fabrairu da ya wuce, saboda haka su hankalinsu kwance, kowa kawai hidimarsa ike yi, in gaya miki. Ga munan da ga Malam Suleiman mai sai da agogo nake son ɗan tattauna da shi.
To madalla.
Malam Suleiman, Malam Suleiman, bismillah. To ga ka a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, kuma yawancin mutane yanzu suna shirin zaɓe ne na gwamnoni a jihohi daban-daban na wannan ƙasa. Me za ka ce a game da abubuwan da ke gudana a yanzu a cikin birnin tarayyar nan?
Mu dai gaskiya alhamdulillah ya birnin Abuja gaskiya alhamdulillah, tunda ana ta hada-hada, komi na zuwa yana dawowa. Komi ya yi kyau alhamdulillah, tunda da yanzu magana kuɗi ce kuma an fara samun kashi ana ɗan saye da sayarwa. To alhamdulillah.
To abin da ya sa kenan kila yawancin ku ba ku tafiya zuwa jihohi don kaɗa ƙuri'an zaɓen gwamnonin ba kenan?
Eh to tunda babu kuɗin tafiya, amma da yanzu kuɗin sun ɗan fara dawowa alhamdulillah, an fara samun sauƙi gaskiya.
To Alhaji, wato kana nufin kenan idan ka je banki yanzu za ka iya shiga ka samu, ko kuma su wuraren zara kuɗin nan na tafi da gidanka za ka iya zuwa ka samu kuɗi kai tsaye ba tare da an samu wahala ba kamar yadda aka fuskanta mako
Na ATM
Eh gaskiya to alhamdulillah, gaskiya ba irin da ba ne, da ne ake shan wahala, amma yanzu za ka iya zuwa ka shiga ka ɗan samo 5,000 3,000 ka zo ka ɗan hidima maka kawai ka wuce wurin.
makonni da suka shige. To,
To sababbin kuɗi ake bayarwa ko tsofaffi?
Gaskiya tsofaffi ne ake samu yanzu, babu sababbin nan.
Kuma in ka yi mu'amalan cinikayya da shi ana karɓa?
Eh, in ka yi mu'amala an ka baka kana karɓa, kai ma in ka ba wani yana karɓa.
To kenan an bi dokar kotun koli da kuma bayanan da babban bankin Najeriya ya yi kenan.
To an bi, kowa ya bi, tun da in ka ba da ana karɓa, kai ma in ka ba kana karɓa, kaga kenan ba wata matsala kenan.
To ya batun cinikayya a yanzu na kasuwancin da kake yi, ana zuwa saye?
To gaskiya da ai ana da lallaba abin ba irin da ba ne, dan yanzu gaskiya mutane sun rage saya saboda babu kuɗi, kowa ta abinci yake yanzu.
To idan ka zo nan ka wuni, kana ɗan samun wani abu?
To alhamdulillah ana dan samun na cefa ne, tunda ai yayi ka zauna gida baka fito ba.
To kun ji yadda hirata ta kasance da Malam Suleiman wanda yake nan babban katafaren filin nan na Eagle Square, inda a nan ne yawancin tarurruka ake yi na kaman taron independent da kuma taron 'yan siyasa, manya-manyan 'yan siyasa, wato abin da ake cewa taron convention ɗin 'yan siyasa, yawancin shi a wannan filin ake yi. Kuma ga shi dai ba a rasa ɗan abin samu ba. Can ƙasa ma akwai masu sai da tumatir da atarugu, kayan miya, har da masu sai da abinci, duk suna nan a wannan katafaren filin. Gani dai a tsakiyar filin ina kallon abubuwan da ke faruwa a nan.
to madalla.
Kenan ba wani wanda yake nuna alamun hankalinsa ya tashi na cewa za a yi zaɓen gwamnoni a jihohi gobe ko dan bai tafi ba, ba abin da ya dame su. Su dai sun ji daɗi ana samun 'yan kwabbai yanzu daga banki, suna kuma yin mu'amalan kasuwanci abinsu.
To madalla, za mu sake zawowa gare ki zuwa anjima. Yanzu na ga wakilinmu da ke jihar Adamawa, akwai Nasiru Adamu El-Hikaya, ɗazu mun gan shi ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. Malam Nasiru, idan kana tare da mu, muna zuwa gare ka nan ba da jimawa ba.
To shi kenan, na gode ƙwarai, sai an jima.
Mun gode ƙwarai da gaske, yawa. To Malam Nasir, muna zuwa gare ka bayan mun tashi daga inda kake, za mu nufi jihar Adamawa inda wakilin Lado Salihu yake jira. To idan kuna tare da mu, waɗanda kuke tare da mu a wannan dandali, muna tare da wakilanmu kai tsaye da suke Najeriya a wurare daban-daban, jihohi daban-daban da kuma babban birnin tarayya Abuja, inda ake shirin shirye-shiryen zaɓe. Waɗanda suke birnin tarayya Abuja dai, kamar yadda muka sani, ba a zaɓen gwamnoni, sabili da haka galibansu sukan tafi zuwa garuruwan da suka fito domin yin zaɓe. Duk da haka akwai wakilanmu da suke wurin domin ganin yadda lamura suke tafiya a babban birnin tarayya Abuja inda ba a gudanar zaɓe, yayin da wakilanmu da suke jihohi kuma suke zagawa domin ganin yadda jama'a suke shirye-shiryen wannan zaɓe na gwamnoni, ko kuma zan ce na jihohi da za a gudanar, da ya haɗa da zaɓen gwamnoni da kuma majalisun jihohi. To muna jiran Nasiru Adamu El Hikaya, idan kana tare da mu, domin ka yi mana bayani abin da yake halin da ake ciki a daidai inda kake. Na ganka a bisa layi. To ina tsammani dai Malam Nasir ya samu matsalar layi.